Yes, it's us again. Mun ƙara dawowa a wani episode ɗin mai zafi inda za mu ci gaba da baku zafafan episode. Muna maraba da ku a cikin shirinmu, ƙayataccen shirinmu, The Best Gen Z Show, wato Arewa Gen Z. Shiri ɗaya tilo da ya mai da hankali kan rayuwar matasa, tunaninsu da ma abubuwa da dama da suke fuskanta. Sunana Maryam Suleiman, kamar yadda kuka sani, ina tare da abokanan aiki na.
Na namu na namu kumar matso in mun samu aikun samu. To, shirin Arewa Gen Z yanzu zai fara. Ga mu nan mun gangaro tare da abokanan aiki na masu jini a jika. Kada dai ku manta, za ku iya sauke manhajar Arewa 24 on demand a wayoyin hannunku domin kallon ƙayatattun shirinmu na Arewa Gen Z. Barkanku.
Ladies and gentlemen, sunana Abba Esboy, as you already know. Ina ɗaya daga cikin masu gabatar da wannan ƙayataccen shiri na Arewa Gen Z. Ku biyo mu a cikin shirin domin ganin abubuwan da muka taho muku da shi. Muna da abubuwa da dama wanda zai yi taking duka Gen Zs na Arewa along. Ku biyo mu domin ganin yadda shirin zai kasance. So guys, ba tare da mun ja dogon lokaci ba, akwai abu wanda ya dan taba ni da na gani last week.
Dama akwai abin da yake taɓa ka?
Eh.
Na ɗauka ko
Okay, abin da ya tsikare ni.
Akwai abin da yake tsikaran ka dama?
Okay, now, let's be serious.
Ki bari.
Let's be serious, Maryam.
Go on.
Just imagine ke ce zaki jarabawa. Misali jarabawa wacce daga ita sai shiga jami'a.
Kaman a ce JAMB kenan.
For example, yawwa.
Just imagine dai kai ne za ka yi jarabawa.
A ke ce
A ni na riga na yi, kai ne za ka yi jarabawa.
To, zan yi jarabawa.
Mun baki.
Ku bani.
Ok, misali Fati, zaki jarabawa, kin je kin zauna, an gama komai da komai, an zo an kawo miki. Kamar yadda muka sani yanzu duka jarabawan da ake yanzu yawanci zaki ga online ne a computer ko.
Online,
To kin je kin zauna, an zo an kawo miki computer, an baki maybe one hour ki, amma sai aka samu wani technical issue, ya zama na cewa wannan matsalan da aka samu na computer nan ya ja kin yi wasting awa ɗayan nan gabaki ɗaya baki samu kin jaraba wannan ba.
A ranar an fasa yin jarabawan gabaki ɗaya ko kuma?
Ya zaki ji? Wasu sun samu sun yi, amma ke misali baki ba, ya zaki ji? Ya zaki?
Gaskiya ni kawai ni a biya ni kuɗi na. Zan haƙura kawai da makarantar. Zan je Zan je, ai akwai makarantar da ba lalle su dole sai na yi wannan jarabawan ba zan shiga.
Kin daina yin karatu? A'a.
Eh mana.
Anya kuwa?
Da gaske.
Yanzu
I don't think so.
Akwai su.
universities to
Ba lalle sai university ba, to da in zauna in jira sai shekara ɗaya.
Irin like dai gangan university wacce zaki je ki yi.
Ai akwai.
Ai ba I think ba bukatan ka jira sai shekara ɗaya tunda akwai wasu.
Shikenan, Fati, na ji naki, yanzu over to you.
Yau wato shine nake ganin kamar ba za ka bani dama na yi magana ba.
Yawwa. Me zaki?
To ni abin da zan yi, ai akwai wasu computers ɗin da kace sun yi kuma an yi amfani da su.
Ki sauri.
Idan wani ya gama sai kawai na hau na yi. Ai ba magana in jira.
Ai wannan ai wannan awa ɗayan gabaki ɗaya na kowa da kowa ne.
Tunda in lokacin an gama shi a kulle.
That one concern you. No concern me, ai ba problem ɗina ba ne.
A ina concern me because ba ni na baki jarabawan ba.
Wa wallahi ba zai yi ba.
Okay, ba mu da lokaci,
To
Yanzu ni ta shafa kenan.
Maryam.
ba mu da lokaci. Idan na biyo Abba za mu zauna a nan har wannan. So a shirinmu na A Gani na wannan makon ba zai tafi too serious ba, amma na san dai zai jijjiga table sosai.
Okay.
Akwai mutanen da zai jijjiga ya zubar da su
Wannan tebur ɗin? Wannan?
Gen Z zai jijjiga.
a wannan table ɗin. Kun gane?
Okay, muna ji, muna jiran ki.
So aka ce da clingy boyfriend, saurayin da zai dinga kiran ki safe, rana, dare, yamma, toilet, komai, like ke zai dinga
Okay.
Ba ɗaga ƙafa.
kiran ki, da kuma wanda sai ya kwana 2 ma baki ji shi ba, ko kuma maybe a rana ɗaya ma in ya kira ki ma irin ya miki abin arziki ɗin nan. Zan fara da ke,
Okay.
Eh to
Bari a tsaya, tsaya, bari dan ci albasa.
Fatima. A'a,
Ya haƙuri, ya
ai kin
saurayi na ce, ban
haƙuri.
ga yadda kika
yadda ba, ban yadda ba.
Ya haƙuri, ki bani, no, just give me the chance. Zan fassara Hausa
ka just
Okay, 5 seconds.
ki ne da kika yi.
fassara.
One.
Take nufin da saurayi makale mata.
Eh. Kin ga
Da irin ban damu ba.
Eh,
Wanne kika so?
a'a, ai ba wai irin ban damu ba, maybe za ta iya
bai damu ba.
Eh, ai na fassara miki ne in layman language.
kasancewa yawa kamar ni ma din yanda nake da ayyuka da dama, in yi nan, in yi nan, in yi nan, bini bini kana kira na a waya, fi sabilillah ina zan kai kaina wanda dai
Taya ni dai.
So ne fa.
ayya so din mana.
So ne fa ya kawo haka fa.
Baka san yanzu, baka san an ce a daina in kana son mutum kada ka bashi 100% soyayya ba?
A'a,
Ah, sai na how many percent?
Eh mana, wanda ko da 50-50 ne, amma dai son ya zama na dai sai
50-50 kenan. Rabi zuciya rabi roba za a sa wurin.
Wato fa Gen Z kullum sababbin law, sababbin wasu law
sosai saboda
Abin da an zo to da cuta gaskiya
suke ƙara ƙaratowa.
ba wala
shi ba.
To ke mara fa?
ba zancen cuta, Maryam.
A ni gaskiya a clingy one, what for? Oga, what happened?
Ba ki buƙatar bodyguard ne?
A'a,
Wanda
Ka san me aka ce wai sign of a useless boyfriend shine wanda zai dinga kiran ki, zai dinga maki irin wannan kiran ko da yaushe.
A'a, ban yarda da wannan ba. Za ta iya kasancewa yana business ɗin shi a waya, Maryama, akwai wanda suke da wayannan abin business su a waya.
Sign of a useless idan no, if your boyfriend is busy, business a waya kuma, to duk dai wayan zai sa ya kira ki.
Wait, what exactly?
If he's busy, me yasa zai kira ki?
Ku mata, what exactly do you guys want? Idan ba a kira ku ba, ku ce ba a damu da ku ba. Yanzu kun samu clingy boyfriend, kun ce wai yana matsa muku da waya, me kuke so? What do you guys want?
Clingy boyfriend, baka da aiki, baka da abin yi, me yasa zaka dinga kira na?
To baki ji ba?
Ina da abin yi, ni ka dinga kira na.
Maybe CEO ne, he has boys ko ta ina
Abin da nake ce
Which kind
ana mai aiki,
mata kenan, maybe shi hankali gabaki ɗaya a waya
CEO? CEO ma is busy.
maybe dan kasuwa ne, ya riga ya zuba boys, kawai sai dai dan fita ya dan yi wani abu duk lokacin zai kira
yake.
To kai kai clingy girlfriend kake so ko kuma I don't care?
ki ce ni
Which one is a billing?
wacce ba ta billing.
Ai duk wanda za ta kira ka ko da yaushe, she will bill you now.
A'a, ni dai wacce ba ta billing ke.
Maybe duk kira ɗaya ma is 20K ne zai fita.
Okay, tsaya. Now let's be serious. Magana da gaskiya, ni ma na bi fannin ku. Oh yeah.
Okay, tunda na yi maganan kuɗi.
I rest my case, I rest my case.
Stingy Men Association.
Maganar gaskiya, duk soyayyen da ya zama na cewa ko boyfriend din ko girlfriend din tana manne ma mutum, you zaka gaji.
Thank you.
Za ku gaji in aka yi auren ma, astagfirullah, sai ka ga me abubuwan ma me za ka yi.
You understand? Yawwa, ko yaya ne mutum yana dan buƙatar ka dan bashi wannan space ya dan sha iska, ko ba gaskiya ba?
Eh mana.
Amma akwai wanda kuma su kuma sun fi son haka. Jama'a maza da mata, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a wannan shiri na Gen Z. Yanzu za mu tsallaka zuwa ga shirinmu na gaba, wato E-Spotlight. E-Spotlight shiri ne wanda yake ɗauko muku jajirtattun Gen Zs daga arewacin Najeriya gabaki ɗaya masu talent a fannoni daban-daban. Kuma a yau shirin ya karkata zuwa ga wani matashin mawaki, wato Muhammad Hassan Buba, wanda aka fi sani da YK. Bari mu dan kalla kaɗan.
And Madi from your
Okay.
To, okay.
song.
Yeah.
Na jima ina gani gani, amma ban taɓa ganin irin wannan kyawu ba. Na jima yeah.
Ah, oh, it's kyakkyawan this way, this way. What they both of
I'm
Come on,
them?
blushing
come on,
Okay.
already.
yeah.
Ga Gen Zs nan suna kalla har da su. Ka ci gaba ko iyakaci shi kenan.
Yeah. Okay. Na jima ina yawo, amma ban taɓa zuwa irin wannan duniya ba. Na jima ina IG, amma ban taɓa zuba irin wannan laikin ba. Manta, ai na jima.
Kai, ba zan manta ba wai kai ba asalin ka ba ne.
Wannan freestyle din naka ya kamata zaka ji wani abu. Me wanne ka fi, wanne ka ji yau tukunna ma?
Yeah.
Debit alert ko credit alert?
Yawa. Sai mu san wanda saboda magana mood din shi yaya.
Wanne sai mu san wanda zai wa wanda zai ji daga wurin mu.
To, David na ji.
A cire.
Debit ka ji a.
Ka taɓa karɓan award daga lokacin da ka fara waƙa zuwa yanzu?
No, gaskiya. To, na karɓa wa that was 2018. Insha Allah, insha Allah.
Ya kake samun inspirations? Like mawaka da dama zaka ji wani ya ce bai samu inspiration sai in ya zauna a gurin da ba kowa, wani zai ce sai ya kunna, sai ya zauna kusa da injin nika sannan yake samun inspiration.
Yayi wa rubuta waƙa.
To kai ya kake samun inspiration haka?
No, like gaskiya ni to idan na faɗa maka yadda nake music ina kanka za ka yi mamaki.
Okay.
Ni am kind of artist da kawai idan na shiga studio ne, like gaskiya I don't write music. Bana rubutu.
Kawai in ta ƙirƙiro maka.
Kawai zan shiga studio ne, like in na ji ina mood ɗin kawai zan yi recording, haka nake yi. Sai dai ko in na yi recording na gama later sai in zo in duba ga lyrics ina ga inda ya kamata na gyara. That's how I used to do my own.
Like it's nice having you. Thank you for honoring our
Ina
Thank you for
invitation. Kuma
da tambaya ɗaya.
coming.
we wish you all the best. Kina tambaya amma kuma
Yes.
Ina da tambaya ɗaya, taimaka ya amsa ma.
lokaci ya riga ya daga mana. Okay.
Ka faɗa ma mawaƙan Arewa Gen Z shawara mana. Ko abu ɗaya wanda in ka gaya musu za su yi amfani da shi.
To shawaran da zan ba su shine kar ku dinga yin music ku dinga barin shi dinga tafiya haka, ku dinga promoting din shi. Cause like if kai music ka bar shi zai zama like you are wasting of your talent.
Yes.
Yeah,
Yeah,
Marketing kenan, it's very
sure.
so ku dinga promoting kar ku music, so because music like it's all about promotion.
important. Ƙwarai da gaske.
Ba wai za ka yi music ba ne ka ajiye shi. Music ka ko yayi daɗi, duk daɗin shi in baka promoting shi ma zai zama wasted.
Kuma da rashin daɗin shin kai promoting sai mutane sun
Tunda magana ne na kasuwanci,
Yeah, yawwa, saboda haka
saba. Why
business.
promote.
it's nice having you. Thank you.
Yeah, thank you. Yeah.
Thank you,
All the best, brother.
Thank you.
Arewa Gen Z, muna alfahari da kai.
Ba za ku yi hoto ba?
Thank you very much.
Ai na my guy.
Fatima za ta yi hoto da shi
Bari mu yi
Na my guy.
ne.
Okay, Fatima snap a picture with him.
hoto to tare da kai. Aha.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin wannan zango na E-Spotlight, kuma da fatan wannan mawaki kun yi appreciating talent ɗin shi because the guy is talented. Za mu je mu ɗan huta kaɗan. Idan muka dawo za mu ci gaba da shirin Gen Z.
To Gen Zs, mun dawo, ku zo ku zazzauna, muna da meeting. Wanda baya nan ma a kira shi ya zo, don na san wannan duk ya shafe mu baki ɗaya. Ya relationship ɗinki da 'yan gidanku, ya relationship ɗinka da 'yan matanka masu tarawa da yawa da ma masu guda ɗaya, ya relationship ɗinmu da iyaye. Wannan yasa za mu ɗauko therapist, relationship therapist, wanda za ta buɗe mana haske akan abubuwa daban-daban. Na san duk akwai abubuwan da yake damun mu, ƙwara ma ka zauna ka samu wannan. Kai yaya ne?
Kin yi tuya kin manta da albasa a Hajiya Dr.
Eh.
Maryam.
Aha.
Kai.
Bincike
Ya za ka ce mun doctor kuma bayan ka?
duka all in one.
Okay.
Bincike ya nuna cewa about 70% na matasa tsakanin shekara 18 zuwa 29, they are already in a committed relationship.
Kwarai.
While 40% kuma sun yi ƙoƙarin amfani da manhajoji da ake samun soyayya a ciki.
Yawwa.
To shin haka abin yake?
Ka samu?
Kuma dama bincike shi ma fa ya nuna cewa Gen Z suna da Haɗin kai akan al'amuran relationship sosai.
Kwarai ƙwarai da gaske. Shi yasa yanzu muna tare da relationship expert za ta zo ta.
Muna tare da relationship expert. Ai na ɗauka ko kai ne relationship expert ɗin, ka sha hula za ka yi ta yi min bayanai bayanai.
Okay.
Ladies and gentlemen, ku bani dama zan shigo mana da relationship expert ɗinmu, wato Firdausi Wada. Firdausi, bismillah. Wow, masha Allah, kin yi kyau. Kin san Firdausi, yanzu akwai dating app kace-kace ta ko ina. Wai ka ga wannan daban, ka ga wannan daban, amma ya kike gani wannan dating apps ɗin, ana samun improvement, ana samun abin da ake so, ana samun love ɗin?
Actually duk masu zuwa dating apps ɗin nan yawanci ba wai suna zuwa ba ne to find love. Za ki ga yawanci yara ne da are hot blooded, so suna zuwa ne to while away time. Amma wasu sai su zama lucky, sai kuma su samu love ɗin a can. Za ki mamaki da yawan da suke shiga dating sites ɗin nan, in relationship in yayi working, an nemo love ɗin an fito da ita.
Eh,
Ba sa faɗa, ba sa owning up cewa a can suka samu love ɗin. Sai ki ga ana ɗayan shading a ce ko a biki muka haɗu.
ƙwarai da gaske. To me yasa ba a so ne mu je mu samu?
Saboda an fi gudanar da negative abubuwa a wurin. Kamar yadda na gaya miki, ba wai actual love ɗin ake zuwa nema ba. Kawai dai irin za a ɗan
Ah.
Na ɗan wucin gadi kenan?
Exactly. So if you get
Eh.
Hajiya
lucky.
Eh.
Firdausi, due to time, first of all, kin yadda ke Gen Z ce, right?
Okay. Yes.
Good. So, ya kike ganin Gen Zs suke iya handling conflict? Saboda babu relationship da babu issues da conflict.
Eh.
Sosai.
So, ta ya kike tunanin Gen Z za su iya handling issues da conflict da yake cikin relationship ɗinsu?
Ina yawan faɗa communication.
Kin yi min kyau, bari na baki drink. I have to
Ah, thank you.
Muna jin ki, Firdausi.
offer you a drink.
Da namiji ya zo bata bashi drink ba, amma no problem, no
Thank you.
Bari za mu haɗu da
problem.
That's your business.
ita ne.
Okay. So, like you're saying.
Ina yawan faɗa communication.
Okay.
Ya zama na akwai tattaunawa a tsakaninku, akwai room for wannan communication ɗin. Kuma ba relationship ba, ko da an shiga auren.
There you go.
Thank you so much. Ko da an shiga auren ne ma, kowane irin relationship, ku zama very open to each other. So idan problem ya faru, kuna so ku resolving problem ɗin, ba abin da ya fi sauƙi irin a zauna a communicating. Ka faɗi abin da yake ranka, na faɗi abin da yake raina in a respectful manner.
What?
Akwai communication ɗin da an zo yi yaƙi, World War 3 ne yake farawa.
Chai.
So shi kanshi communication ɗin sai kun san ya za ku yi, ya za ku tattauna ɗin.
Kana ciki.
Culture, al'ada yana play role a abu da shafi relationship.
Yes.
Ya kike ganin culture namu yanzu yana affecting relationship na Gen Zs? Okay.
Problem ɗin shine Gen Z sun ɗauki modern abubuwa da girma har kana manta origin ɗinka.
Correct. True.
So maganar culture yana affecting ɗin relationship ɗinsu yana yi. In ka duba kamar dress code ɗinmu, yanayin mu'amala.
Yes.
So yara Gen Z ɗin yanzu sun fi son a sake su su relationship yanda suke so.
Yadda suke so.
Tunda eh
Irin physical contact, a fita yanda ake so. Iyayenmu kuma kana tashi za a kulle ka a gida, har mazan ma yanzu kulle su ake.
tabbas.
To
Ba wai iya
Ƙwarai da gaske.
ai shine daidai, ai
matan ba.
Akwai
shine daidai.
Yes, so su Gen Zs yanzu problem in friction ɗin da ake samu da su da iyaye da al'ada shine suna so su take wannan culture ɗin.
A
a manta al'ada kenan.
Al'ada, saboda kin san ai an samu canjin zamani, a zamani ya shige.
Yes. You want to dress anyhow, you want to go out sanda ke so, excess freedom.
An Firdausi, kina ganin akwai a mataki ko kuma ƙalubale ko matsin lamba da Gen Z ke fuskanta wajen kula da abota?
Akwai sosai. Kamar yanzu in kika ɗauki abota, za ki ga bayan abin da yake raina da yake ranki as friends, akwai kuma society standard, akwai social standard. So da yawan mu muna ɗage to meet up da wannan standard ɗin.
Eh.
Meanwhile kuma sai mu ringa faking relationship ɗin. Na san ina son ki as a friend, kin san kina so na as a friend, amma we still want to please mutanen waje.
Others, eh.
Yes.
Eh, so sai ki ga wannan rashin sincerity ɗin in babu shi, gaskiya yana kawo ƙalubale sosai.
Amma ke ta ɓangaren ki, what is the definition of healthy relationship?
Healthy relationship, just be yourself. If I be myself, you be yourself, za ki ga mun yi clicking sosai.
An gama.
What if abin is not, the chemistry is not chemistry?
Relationship wanda baya no chemistry ya shiga lab ko?
If the chemistry is not chemistry, then leave. Shine leave.
Waɗanne matsayi
Abin da nake so na ce, kar ku yi forcing relationship idan babu wannan compatibility din.
Just keep it natural.
Yes, just leave it.
kina ganin waɗanne matsayi ne iyaye da malamai suke takawa wajen haɓaka ƙwaƙwalwar dangantaka tsakanin Gen Z?
Yes.
Eh, tun tasowarka, tun kana ƙarami, A ringa gaya maka, kai ma kuma yau da gobe kana gani from relationship din iyayen naka, zaka ga this is an unhealthy relationship,
Relationship.
True.
this is a healthy one. So zaka bambance tsakanin good and bad.
Ɗazu kin yi maganan communication, which is very important a kowane relationship. A zamanin da muke ciki na Gen Z, ya kike ganin ƙoƙarin Gen Z gurin tabbatar da wannan communication din compared to wasu generations can baya? Kina ganin Gen Z suna da wannan ƙoƙari na communication?
Yes. Ai an samu ci gaba.
Okay.
Kamar zuwan gadgets ɗin nan, a lot of abubuwa mun zama exposed.
Yep. True.
So idan da kana 30 years, kullum kana jikin iyayenka, kana gida, don't do this, don't do that. Irin sai ka fita duniya zaka koyi mu'amala. To yanzu from the comfort of your home, kana kan wayarka, akwai wannan wayewar.
Correct.
So Gen Zs, I think, ba sa shan wahalar.
Talking of wayewa, kin san in aka ce wayewa dama is always Gen Z. Others ku yi haƙuri.
Yeah, true.
Kamar yanzu ni kin gani mace ce kuma a Gen Z, zan iya tunkaran namiji in ce ina son shi, kina ganin yayi daidai?
Eh mana.
Sometimes ya yi daidai.
Eh mana.
Sometimes ya yi daidai, sometimes bai yi daidai ba.
A ta ce sometimes, so eh.
Kawai dai ki fara kallon waye shi din wanda kike so din. Is he what ki zo ki ce mishi kina son shi?
Love is blind oh. Yaushe zan fara kallon shi ina ganewa?
No, you have to open your eyes. No, Gen Z, shine your eyes.
Dole.
Kafin ka kallon mutum a matsayin ki na mace kice kina son shi, ki fara duba character din shi.
Eh, tabbas.
Is he matured? Is he composed? In kin ga bai da problem, go ahead. Amma in wanda kika kansa yana rawa, daga baya zai miki wulakanci ne, please don't.
Okay, yanzu misali, last question.
Okay.
Kamar yanzu Maryam yanzu ta ga wani fine boy haka, ta je tana son shi, sai ya rejected ɗinta no.
Okay.
How do you like, ya kike ganin abin zai kasance?
Why using me as an example?
Zai iya taɓa ta? Because ke kika kawo question din.
Da ba zan ma je ba, but state your question.
Okay, wata Maryam din ta waje mai kallon mu.
Okay.
Kina ganin abin zai iya taɓa ta, zai kashe mata confidence or something?
Yana eh, a ka san kowa da personality din shi. For most people yana kashe musu confidence.
Okay.
Amma akwai wanda suna da naci. Za ta zo gida ta yi kuka ta ce, "We'll try again."
Never give up. Never give up.
Yes.
Wow, irin su nake so. Just we are so happy to have you here. Mun ji daɗi ƙwarai da gaske da kika zo.
Okay.
Muna fata next time ma idan wani mun shiga wani relationship issue, idan wata ta yi breaking heart ɗin Abba, za ki zo ki ba mu shawarwari.
Abin da kike nufi
Yes, wanda ake sosai.
Insha Allah.
Yeah. Thank you so much for
No problem.
You're
coming.
No problem.
welcome. Thank you.
To Gen Zs, na san kun ji daɗin wannan tattaunawa, ba ma sai na ce kun ba, na san an ƙaru, an ji daɗi, an ji kuma. To yanzu a je a ɗan huhuta, a ɗan sha ruwa, muna dawowa. To mun dawo, barkanmu da dawowa. Kamar yadda kuka sani, bisa al'ada muna zagaya Afirka a daƙiƙa 60. Daƙiƙa 60 kacal, wanda ya latti za mu tafi mu bashi. Don haka ku zo za mu je mu zagaya Afirka mu dawo.
Ebadiya 'yan Najeriya mai tuka babur wacce ke amfani da damarta ta biyu a rayuwa bayan wani haɗari ta tsallake shamakai wanda a yanzu take rayuwa mai kyau. Za ta yi tuƙin babur ne daga birnin Mombasa na ƙasar Kenya zuwa Lagos, Najeriya. Baba Kura, mace da ta kafa babbar jami'ar gudanarwa kuma mai zanen Timabi, alama ce ta nuna kayan ado wanda ke nuna ƙawa ta Afirka da mafiye. Son sani da kuma tunanin yadda abu zai kasance a rayuwa yasa ta fara Tima B. Baba Kura ta fara wannan aikin ne a shekararta ta farko a jami'a a ƙasar Canada. Ta yi jakar hannu mai sauƙi kuma ta bawa abokanta na kusa a matsayin kyauta. Ɗaya daga cikin abin da Tima B ta nuna shine aikinta na shekarar 2021, lokacin da aikinta ya samu lambar yabo daga wani jarumin Amurka da wata 'yar kasuwa mai suna Beyonce.
Barkanmu da dawowa daga wannan zango na Africa in 60 Seconds. Kamar yadda kuka gani, ga matasa nan ta kowane fanni suna ta ƙoƙarin making difference. Na tabbata a cikin wanda kuka kalla a cikin wannan zango, na tabbata akwai wanda sun burge ku kuma maybe su yi inspiring ɗinku domin kuma ku zama wasu abu nan gaba. Saboda haka kuma ku dage domin ku yi making difference. Ko ba haka ba, Fati?
Na so kuma mun bar Abba a can saboda in
Haka ne, Abba.
Sai kuma Allah bai yi ba.
mun tashi next time sai mu je mu ɗauko ka, maybe ka koyi wani yare, maybe Swahili ko wani abu.
Ni duk ban gane wannan al'amuran da kuke ba, kun bar shi a can, ni a ina kuka bani?
Ita muka ita kin san dai aka ce mutum kwaɗayayye ne
A aiki kin san ba zan bar ki ba. Eh.
Eh, ai na ga alamu.
a cici foodie ya san da yake.
Ba wahala, ke kin san ba zan bar ki ba, you are my bestie for life, but su Abba sai a hankali.
Eh. Aha.
To Gen Zs, kamar yadda kuka sani, mun zo segment ɗinmu na ƙarshe, wato abu ɗaya, that one thing na ƙarshe kuma mai daɗi. That one thing a segment ɗinmu na wannan karin aka ce that one thing you value most in a relationship. Communication ne, kuɗi ne, menene, duk dai za mu ji. Kafin mu ji daga gurin waɗannan santala-santalan samari da 'yan matan, za mu je mu ji daga Gen Zs outside. Ku biyo mu.
Riƙo da gaskiya.
Kyautatawa.
Kawai riƙon amana.
Mutunci. Amana.
Wai aka ce ra'ayi riga. Wato kowa dai na ga da abin da ya dame shi a relationship ɗin nan. Wata ta ce communication, wani ya ce time.
Ya ce time.
Gashi nan ka san daman aka ce menene, Allah ɗaya gari bambam, kowa da abin da ya dame shi.
Wadda
Zan fara ta kanki Fatima, what do you value like?
Gaskiya ni dai abubuwan da na yi value suna da yawa, amma dai tunda an ce guda ɗaya, to amana.
Guda ɗaya. Amana, honesty.
Kawai.
Kai fa baba, ya ne?
Nice. Zan iya karawa kamar guda biyar?
A'a, ɗaya.
That one thing?
Ɗaya.
Just one thing?
Just one.
Okay, ba na son billing.
You see? You see? I bet you don't have a girlfriend. What is that one thing you value?
Okay.
Kai magana.
Ba zan biya miki ba whether I have or I don't have, that's a problem. But now, on a serious note, abin da nake value in the most relationship shine straightforwardness.
Okay.
Ina son mutum that is straightforward.
Ba ƙarya.
Koma menene a buɗe shi.
Ban son mutum ya zama kaman kuli. Kin gane, kin ga kuli bai da gaba inda ka juya shi haka yake.
So koma menene a buɗe shi.
Kawai just go straight to the point. Yawa, just go straight to the point. Ko menene a faɗe shi, a dealing da shi a lokacin, a wuce gurin.
Ko da abin zai maka ciwo.
Ko menene, eh.
Ko abin zai maka ciwo.
Ai it's better a lokacin ya maka ciwo a samu solution than a ja ka sai an yi nisa sannan ka zo ka sani.
Ai maka bayani.
Yawwa, you understand. Kin gane ram?
Gaskiya babu daɗi. Well, to me ni gaskiya that one thing I value is communication.
To ke fa, Hajjaju?
Okay.
Communication sai nake ganin kaman yayi retaliating da abin da kake faɗa.
Ya yi tallying da shi. Inda mutum ya zama is straightforward, definitely zama yana da communication.
Eh, in dai za a yi communicating, ba wani kwana-kwana, ba wani wannan, za ki ga an samu zaman lafiya.
Gare.
Bare kuma aka zo aka haɗa da honesty, kin ga abu
Shikenan.
An gama.
yayi daɗi sosai.
Kuma aka haɗa da rashin billing, you understand?
A'a, billing is a must,
Ai kuma wannan akwai kyautatawa,
A a
dole sai an yi billing.
dole za ka yi. Yan mana ɗan kuɗin ankon na kuɗin makeup.
shikenan, ka ce a ci ka ce abban nan marwaci ne, wani shiru.
Ka sha hula kamar na comrade, kana wani billing billing billing.
Ka ce abban comrade din ne yayi dunkula hannu.
Ai da comrade ba.
So time ya fara daga mana hannu, and then a daidai wannan lokaci I think we have to round it up, right?
Yeah, to Gen Zs, a daidai wannan gaba kuma laifin daɗi karewa za mu je, amma za mu dawo wani makon idan Allah ya kai mu, da fatan za ku kasance da mu. Kar ku manta da social media platforms ɗinmu, muna nan ta ko ina, Instagram, Facebook, TikTok, duka muna nan ta ko ina.
Ko ina.
Ku yi following ɗinmu, ku dinga liking posts ɗinmu, sannan kuma za ku iya communicating da mu through them. Za ku iya communicating da mu, ku zo kuma a baje koli da ku, ku zo kuma ku baje haja ku, a baje talent. Abin da ya kawo nan kenan. Me ake, me ma Tima take cewa, da mu ake yi ko? Ku zo ku dama damar ku yau.
Da mu ake damawa.
Kwarai da gaske.
So ku zo ku dama damar ku tare da mu, sai kuma wani satin idan Allah ya kai mu. Bye.